Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu, unguwa da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 72. Kuma ala kulli halin, niyya da mafita shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yaƙi da haka, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita ce gwamnati tun Najeriya wadda ta zo da ikirarin cewa gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu, in ba wanda ya gani, ba wanda ya fahimta, ba wanda ya gane, dukkan mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu mun gani, mun fahimta, mun ankara, mun hankalta, kuma mun shiga cikin taitayinmu. Insha Allahu, wannan fitowa, fitowa ta 72, mai taken ayyukan wutar lantarki a jihar Katsina, manya-manyan alamomin tambayoyi. Akwai alamomin tambayoyi manya-manya har wurinku bayan kun ji wannan labarin. Ana ta ikirarin cewa za a inganta rayuwar talaka, a samu shi ruwa da wuta da hanya da sana'a. Duk masu sana'a ta injin niƙa da masu sana'a ta markaɗe da waɗanda ke kallon talabijin, da waɗanda suke kallon talabijin, da waɗanda suke harka da wuta a cikin gidansu, da masu shan fanka, da masu shan AC, ku ne za ku iya ba da gaskiyar labarin cewa ko akwai wuta Katsina ko babu. Babu wanda zai maku ƙarya wuta, don ita in akwai ta, akwai ta, in babu ita kuma wallahi babu ita, ba a ƙaryarta. A shekara ta 2018, da gangan na fara 2018, akwai takarda da fito daga Department for Power and Energy, daga gidan gwamnati, wanda suka ce sun yi wasu ayyuka. Suka faɗi ayyukan nan da inda aka yi su, da me suka ƙunsa, da adadin kuɗin da aka biya, da kuma ko an gama ko ba a gama ba. Dukkan ayyukan nan sun ce an gama su. Aiki na farko, sun ce sun sawo transformer guda biyu. Ina aka kai su? An kai ɗaya Ɗandume, an kai ɗaya Mahuta. Nawa aka sai transformer nan guda biyu? Miliyan 31 da dubu 412 da naira 121 da kobo 14. A lokacin da aka sai transformer nan shekara 2018, wallahi transformer nan ba ta kai miliyan 4 ba. Ba ta kai miliyan 4 ba. In ka ɗauki guda biyu, ba su wuce miliyan 8 ba. Ka ɗauka hada yi masu hidima da komai miliyan 10. Amma an saye ta a kan miliyan 31. Ɗandume da Mahuta. An kai ma Ɗandume ɗaya, an kai ma Mahuta ɗaya. A kan miliyan 31. Kuma suka ce an gama, kuma suka ce tana aiki, an mata sabis. Sai kuma aka ce an ɗauko transformer kayanta. An ce akwai inda ɓarayi suka shiga suka cire kayan transformer guda shidda. A ina? A Malumfashi substation.
Ba transformer ba, kayanta aka je aka ɗan kwankwance. Sai aka ce an sayi kayan nan, an gyara transformer shida akan miliyan 14,789,451 da kobo 12. Shi ma aka ce an gama. Sannan sai aka ce Kafur da Dutsen Kura an sai transformer guda ɗaya, ita kuma a nawa? Miliyan 21. Muna faɗa can wurin an ce guda biyu miliyan 31. To ga nan ma guda ɗaya miliyan 21 aka ce an saye ta da naira 141,000 da naira 141,284 da kobo 12. Ita ma an ce an gama. Sannan an sai transformer guda biyu a Ɗanja, BATC Ɗanja da kuma Ɓaure. Don Allah ku ji daƙiƙanci. Can farko ka ce ka sai transformer miliyan 31 guda biyu, nan ka zo ka ce ɗan garin Ɗanja, BATC da kuma Ɓaure, su kuma guda biyu miliyan 19. Can ka ba wani kamfani a miliyan 31, nan kuma ka ba wani kamfani guda biyu iri ɗaya a miliyan 19. Sannan sai aka ce wai an sai wani change over, kawai ba haɗu kowane gari ba, an ce an sai change over ko na mine ne shi dai miliyan 11 aka sai shi miliyan change over hada naira 714,000. Electrician da injiniyoyi, nawa ake sayar da change over na wuta? Ko da industrial ne, nawa ake sai da shi? Sannan sai aka ce a Katsina, makarantar nan mai gata, makarantar Family Support, inda 'ya'yan gwamnati aka ce suke, an sai mata transformer ba 500 kVA ba, 300 kVA aka saya, 311 4.15 kVA transformer. A nawa? A miliyan 14. Wallahi miliyan 3 take. Ko yanzu ko kwanan nan na saye ta miliyan 3 tawa, amma ga ta an saye ta 2018, an sai ma makarantar Family Support miliyan 14,111,241 da kuma 78. Sannan sai aka ce an sai transformer 500 kVA guda biyu, an sa a Katsina a Mai Sukuni, an sa kuma Rahamawa Bango Kwatas, guda biyu ne. Jama'a, kun ji wani ƙarin daƙiƙanci. 500 kVA farko aka saya 31 miliyan, mun ji ina aka saya miliyan 19, yanzu kuma sun koma miliyan 23 guda biyu, kuma ita ma an ce an gama. Sannan an ƙara sayan transformer, an sai transformer guda ɗaya, ita ma 500 kVA, ita kuma a nawa ita kaɗai? Ita kuma miliyan 19. Can an sai guda biyu miliyan 19, an sai guda biyu miliyan 30, an sai guda biyu miliyan 23, ga an sai guda ɗaya miliyan 19. Ina aka kai ta? Unguwar Sheikh Zawiya a Ɗandume. Can ma ɗazu an saya ta Ɗandume, yanzu ga an sai guda ɗaya miliyan 19. Sannan ga wata ma an sai kuma guda ɗaya an sanya a Kankiya. Kankiya aka samu transformer guda, ita kuma nawa? Miliyan 27,112,330. Wannan iya cewa to ai wannan takardar da za ka buga mu gani ai ba tabbas ba ce ba. To ga tabbas ɗinta nan. In ba ka yi da wani takardar ba, ga release nan da kuɗi daga Department of Budget and Economic Planning. Wannan fara kuɗaɗen sun yi daidai da budget ɗin nan da aka releasing. Wannan release ne, ba a ba da release sai gwamna ya ba da izini. Gwamna bai ba da izini sai kwamishina ko kuma wanda ke wannan hanyar ya rubuta takarda yana nema. Akwai takardar da ya rubuta, akwai approval ɗin gwamna. Wannan release ne, sai takardu biyu sun samu sannan a samu wannan. Wannan summary ne, takarda na uku. Ga kuɗin nan yadda ambace su nan, haka suke a nan wurin. Kuma insha Allahu mun saka muku su da wannan muryar za ku gani. Wannan wai ita ce gwamnati a faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Duk mun gani, duk mun gane, duk mun fahimta.
Wannan zunzurutun cuta ne, ƙarawa ma da ƙarau. Wallahi 'yan uwa, wannan aikin gaba ɗaya kuɗi aka ɗauka cash aka bayar. Ga yanar su rubuta da kansu direct labor. Direct labor shine ba a buga a jarida ba, ba a kira 'yan kwangila ba, ba a ba da LPO ba, ba a ba da jobbing order ba, ba a yi tender ba, ba due process ko ɗaya, ba a rubuta check ba. Kuɗi aka an so dunkule aka riƙa baiwa ɗan kwangila, je ka kaza. Nawa aka ba 'yan kwangila? Mun bar ɗan kwangila da Allah da jami'in gwamnati, ko abin da aka rubuta na shi aka bashi ko ba shi. Abin da muka sani, ba a biya haraji ba. Saboda haka ma'aikata haraji FIRS, ku duba akan intanet, ku kwafi wa'annan sunayen, ku ce a zo a biya ku harajinku. Hakkinku ne a baku haraji, saboda harajin nan duka namu ne. Shi wannan ma za ku ji hada sunayen 'yan kwangilan da aka ba. Akwai 'yan kwangila masu mugun ɗaurin gindi. Za ku je da a rana ɗaya, a cikin wata ɗaya, kwanan wata ɗaya, za ku ji irin kuɗaɗen da aka riƙa ba 'yan kwangilar sa wutar lantarki a kuɗi hannu, cash. Cash ake ba su kuɗin nan. Ba inda aka buga tanda kuma ba su biya haraji ba. Babu alama an biya haraji. In an biya haraji, muna nan muna bincike, za mu gani FIRS idan an biya kuɗin nan. Wannan kuma shekara ta 2017, shi ma akwai abin alajabi a cikinsa. Shi ma gaba ɗayansa aikin nan an ɗauko kuɗi ne cash aka riƙa ba 'yan kwangila. Ba inda aka buga tanda ko aka ba da LPO ko aka ba da jobbing order. Ba inda aka wani tantancewa ko due process. Ba inda aka tantance kamata ko rashin kamata kamfanin nan. Kiransa aka aka ba su kuɗi direct cash na wannan aikin. Akwai kamfanin da shi kaɗai a rana ɗaya aka ba shi miliyan 175,106,000 da naira 12 da kobo 70 ya je wurare daban-daban ya aikin lantarki. Ba bill of quantity, babu adadin aikin za a je a yi. Ga su nan misali, an ce an je an yi aikin wuta, kawai ce aka yi an yi aikin wuta a ina? A Duke, unguwar Biri Huntuwa. Nawa aka ce an kashe? ₦10,872,134.79. Wa aka ba aikin? Takaron Global Fleet. Me aka ce su yi? Kawai an ce wai sun yi aikin wuta, ba wani bayani, kawai sun yi aikin wuta aka ce. Sai kuma aka ce unguwar Namaska, Filin Idi, Jirwa, Mahuta, Ɗandume. Me aka yi? Kawai an ce a je wai a yi gyaran wuta. Me za a gyara? Wallahi ba a faɗa ba. Nawa ne kuɗi? 11,721,700 da kobo da naira 442 da kobo 23. Ya kamata mai kallo kusan cewa akwai adadin kuɗin kwangilar da baka iya ba da su direct labor. Akwai adadin kuɗin da permanent secretary ko kwamishina bai iya ba da kwangila fiye da haka. Akwai adadin da sai gwamna, akwai adadin da gwamna shi kaɗai bai ba da, sai ya zo ya kawo majalisar zartarwa. Amma waɗannan kuɗaɗen sun zarce har gwamna. Amma ga su nan an ɗebi kuɗi cash an bayar. Abin baƙin ciki, ba a ma faɗi wani ai, kawai sai a ce maka za a je a aikin wutar lantarki a wuri kaza kamar wannan. Sai aka ce kuma za a je a aikin wutar lantarki 'Yar Kirya, Rigar Kusa. Nawa? 6,234,000. Wa za a ba? Mu'assad and Sons General Enterprises. Sai aka ce wai transformer ta lalace a Ilali, wani ƙauyen Ilali a Matazu. Lalacewa ta, sai aka ba wani kuɗi 4,321,000, aka ce je ka gyara. Waye aka ba? Mu'assad and Sons General Enterprises. Wannan Mu'assad na ɗaurin gindi a gwamnati. Sai aka ce kuma akwai wata transformer ta lalace a Faras.
Faras shi ma a Matazu ne. Me aka bayar? 4,721,000. Wa aka ba? Mu'assad and Sons General Enterprises. Sai aka ce kuma a je a yi gyaran transformer a Karaduwa Village. A ina? Matazu. A nawa? 7,821,081. Wa aka ba? Mu'assad and Sons General Enterprises. Sai aka ce a je Karaduwa Village, Matazu. Me za a gyara? Ba faɗi me za a yi ba. Me aka ce an biya? 7,891,000. Sai aka ce a je Zakin Ɓaure a Matazu, shi kuma 9,442,000. Sannan aka ce a je Mararraba Gurbi a Matazu, 7,231,000. Sai aka ce a je Anguwar Baƙi a Matazu, 8,211,000. Sai aka ce a je Daudawa Fanka, Matazu, 9,899,000. Duk me za a yi? Kawai sai a rubuta sunan gari, sai a ce a je a yi gyaran wuta. Duk wa aka ba? Mu'assad, Mu'assad, Mu'assad. Sai da aka zo wajen Mararrabar Gurbi, sai aka ba wani sabon kamfani, Sulbalek International, Sulbalek International. Sai aka zo Daudawa Fanka, Sulbalek International. Sai aka zo 'Yan Kara Zakami a Kankara, shi ma a je a gyaran wuta, 7,211,000. Sannan aka ce a zo Sayau Rafin Iwa, Faskari, shi ma 9,992,000. Sai aka ce a zo Matakobi a Sabuwa, shi ma a gyaran lantarki, 7,789,000. Sannan sai aka ce a zo Tatori Ɗan Amarya Sabuwa, shi ma 8,987,000. Sannan sai aka ce a zo Kabara a Sabuwa, 7,211,000. Sai aka ce a zo Barakai Village a Bakori, 10,742,200 da naira 231. Me za a yi? Za a yi gyaran wuta. Za ku ga sunayen ƙauyuka da sunayen garuruwa da sunayen 'yan kwangila da kuɗaɗen da aka ba su. Za ku diba cewa daga a ce a yi gyara, sai a ce a yi gyara, sai a ce a je a duba. Sai aka ce Ƙafur kuma a je Gwamzago Village a Ƙafur. Me za a yi? Za a yi gyaran wuta. Nawa? 7,891,000. Sai aka ce a je Ɓarakai Ƙafur, 8,121,000. Sai aka ce a ce Cediya Tara Dutsen Ma, an yi gyaran wuta, 7,812,000. Sai aka ce a je Ƙaguwa Tamu Village Ƙafur, 9,821,000. Sai aka ce a je Farin House Jan Kwasau Jibiya, 4,241,000. Sai aka ce a je Daga Riko a Jibiya, 4,121,000. Sai aka ce a je Takuri Jibiya, 4,212,000. Sai aka ce a je Bakiyawa Gangara Jibiya, 4,123,000. Sai aka ce a je cikin garin Jibiya, wuta ta lalace, a gyara, 7,471,000. Sai aka ce a je Saki Village Jibiya, 8,871,000 da naira 681. Sai aka ce a je 'Yar Shirgi Kaita, 7,412,000. Sai aka ce a je Kowa Village, Daɗin Kowa Village Batsari, 7,812,000. Sai aka ce a je makarantar makafi Batsari, 8,121,000. Sai aka ce a je Shola Quarters Katsina, 10,741,000. Sai aka ce a je Lambun Ɗan Lawal, 7,211,000. Sai aka je Ramin Kura Ƙofa Sauri 7,891,000. Sai aka ce a je Bakiyawa Baɗo, 9,214,000. Sai aka ce a je Makaɗa Village Ɓatagarawa, 8,789,000. Sai aka ce a je Ɓatagarawa, cikin garin Ɓatagarawa, a sai masu sabuwar transformer. Ita kuma a nan wai an saye ta a miliyan 7. Kun ji transformer miliyan 31, miliyan 21, miliyan 19, miliyan 30. Ga wata ta Ɓatagarawa an saye ta a kan 8,789,000. Sai aka sake miliyan 7,220,211. Sai aka sake zuwa Ɓatagarawa, 'Yar Gwamna, a yi gyaran wuta. An sai transformer miliyan 7, amma kuma gyaran wuta a Ɓatagarawa 9,234,000. Sai aka ce a 'Yar Mudi Village a Ɓatagarawa an yi gyaran wuta 7,841,000. Sannan sai aka ce an je Abukun Rimi an yi gyaran wuta ta 9,999,000. Sai aka ce Sarandagi, Dogara, Yana, Bango, Dogara, Sarandagi, Rimi, an masa gyaran wutan 7,231,000. Sannan Kukar Samamarina Caranci, 6,721,000. Sai aka ce an je Zamfarawa Dandiri Safana an yi gyaran wutan 8,999,000. Sai aka ce an je 'Yar Gajam a Ɗan Musa an masu gyaran wutan 7,441,000. Sannan an je Dogon Maje Kankiya, 8,143,000. Sai aka ce an je Gwajara Rimaye Kankiya an yi gyaran wuta 6,721,000. Sai aka ce an je Kwalda Sukuntuni, 7,431,000. Sai aka ce an je Gidan Masa miliyan 6 miliyan Gidan Masa a Kankiya, 6,341,000. Sai aka ce an je Sabon Ruwa Kusada, 7,413,000. Sai aka je an je Makadawa Kusada an kashe 8,174,000 na gyaran wuta. Aka ce an je 'Yar Boka a Kusada, 7,147,000. Aka ce an je Raya Village Ingawa, 6,821,000. Sai aka ce an je Rinjin Baushe da Kura Amani, 8,741,000. Sai aka ce an je Gobirawa da Bargai Bindawa, 7,412,000. Sai aka ce an je Rugar Bade a Bindawa, 4,712,000. Sai aka ce an je Tadi Mai Koni Village, miliyan 7 a Bindawa, 7,412,000. Sai aka ce an je Kwasarawa Mai Aduwa an yi gyaran wuta 6,716,000. An je Tudun 'Yan Shanu a Sandamu, 7,341,000. An je Fulani Village Mashi, miliyan 4, Mashi, 4,471,000. An je Sabon Garin Daura an yi gyaran wuta 5,412,000. An je Walawa 'Yar Daji an yi a Daura an yi gyaran wutan 7,412,000. Sabon Garin Daura a Dutse. Sannan an je Sara Kanada a Zango, 4,178,000. Sannan an je Kukar Kuɗi Village Zango an kashe 7,341,000. Sannan an je Rogogo Village an kashe 8,741,000. Sannan an yi gyaran wuta a Zango 7,412,000. Ba na buƙatar ma in tambayi mutanen ƙauyen nan. In akwai wuta kun sani, in babu wuta kun sani. Amma dai abin da aka ce cewa yin wannan ayyukan shekara ta 2017 da 18 ya kawo ƙarshen wahalar da ake ta yi ta wuta a ƙauyuka.
Kuma an samu wuta, kuma wuta ta samu, ta wadatu, ta yalwata, ko'ina ana samunta. Ina nan ina tantance shekara ta 2019 da shekara ta 2020, don duk an karɓi kuɗi cash a gidan gwamnati. Aka ɗauki wani SA, shi ne kawai ke harkan nan. Tsaya dala, kira Abba. Wa'anda ya kamata fito su yi mutane bayani shine akwai Alhaji Abdullahi Balatanwa, wanda shine general manager na cibiyar ba da wuta ta ƙauyuka, Rural Electrification Board. Alhaji Abdullahi Tanwa shine GM. Ka fito ka yi mutane bayani, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron haɗuwarka da Allah. Kai ne ke jagoranci ana sayan transformer guda biyu a miliyan 31, transformer guda biyu a miliyan 20, transformer guda ɗaya a miliyan 19, transformer guda ɗaya a miliyan 7, transformer guda ɗaya a miliyan 17. Akwai daƙiƙanci da ya wuce wannan da renin wayo? Sannan sai Injiniya Mansur Musa, shi ne mai ba gwamna shawara na musamman akan harkokin wuta ta gida cikin jihar Katsina, cikin garuruwan Daura, Malumfashi, Funtuwa da kuma sauran ƙauyuka. Shi ne ba gwamna shawara. A ƙarƙashin wa'annan mutanen an kashe fiye da biliyan 2. Kuma ga sa hannun, ga su gina shi nan, zan samu wannan abun, ga sa hannun shi Abdullahi Balatanwa ga takardun da aka kashe kuɗi. Ya ce an kashe kuɗi biliyan 2 da miliyan 100 da miliyan 26 da dubu 802 da naira 191 da kobo 8. Ba kwangila aka ba da ta takarda ba, cash ake fito da kuɗin nan daga cikin gidan gwamnati. A gidan gwamnati ake kiran 'yan kwangilan nan masu ɗaurin gindi. Yanzu misali kamar wannan kamfanin, ga sunan shi nan. Kamfanin nan sunan shi Habul Enterprises. Ranar 11 ga watan 8 2017, rana ɗaya kawai aka ba shi aiki fiye da 20. Aka ba shi miliyan 175, aka ba shi sunan ƙauyuka, aka ce zai aikin wuta. Miliyan 175 da dubu 106 da naira 12,000 da kobo 70. Haka aka ba wannan kamfanin. Ku yi ta kirgawa, za ku ga kamfani ɗaya an ba shi aiki tara. Mu'assat, kamfani ɗaya Sulɓe, kamar an ba shi aiki 10 sha wani abu. Za ku ga wani Fastaki Enterprises, za ku ga wani Cosplan, za ku ga Habul, za ku ga Zina, za ku ga Manhaf. Kwata-kwata kamfanin nan suna nan, ina tantance masu wasu har na samo sunaye masu su. Za ka ganin me yasa ake ba su. Za ku ga suna dangantaka da wani jami'in gwamnati ko wata jami'ar gwamnati ko wanda ke manne da gwamnati. Babu wanda aka ba aikin nan wanda bai dangantaka da wani jami'in gwamnati. Ga sunan kamfanonin nan, insha Allah zan bayyana muku masu kamfanonin nan. Sannan ga wata takarda na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, mai feji 5. Ita ce mai ɗauke da sa hannun Abdullahi Balatanwa, GM na REB. Kowa ya diba sunan ƙauyensu, ya ga ƙaryar da aka yi na aikin da aka ce an yi musu. Kowa ya diba, ga sunan ƙauye, ga sunan ɗan kwangila, ga kwanan wata wanda aka ce an yi aiki, an faɗi aikin. Akwai wanda kuma ba a aikin ba, kawai an ce a je a aikin nan. Duk mun liƙa muku su. Na farkon nan na shekara ta 2018 mun sa muku shi, za ku gan shi. 2017 mun sa. Wannan kuma shakundum ne, ya ƙunshi ayyuka daban-daban na wuta da aka ce an yi, da sunayen kamfanoni daban-daban da kuɗin da aka ba su. Muhallar shahid nan shine cash aka ɗauka ake ba su. Ba inda za a ga cek. Mun diba gaba ɗaya a account ɗin nan, ba inda ake da cek da sunan wannan kamfanin cewa an ba shi ya sa a cikin account ɗin shi ya fitar da kuɗi. Babu.
Na ƙalubalanci wa'annan jami'an guda biyu, Alhaji Bala Tanwa da Injiniya Mansur. Na ƙalubalance ku, ku kawo mana cek da sunan wa'annan kamfanonin da kwanan watan nan, don ni ina da abin da ya nuna ba cek aka bayar ba, cash aka bayar. Kuma da kanku nan kun ce kun yi aiki ne kan tsaye, ba kwangila kuka bayar ba. Wannan shine labarin ƙarya aikin wuta a jihar Katsina. Ƙarawa da ƙaro, ku masu kallo da saurare, ku karanta, ku saurara, ku ji ƙauyukanku. In an yi ayyukan nan kun sani, in ba a yi ba ma kun sani. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati.